أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. إن الله سميع عليم. أن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد، ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين.
Raba su aka yi. Akwai space a bayan. Bashi haɗe, bashi haɗe kawai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi na wannan masallacin Juma'a na kasuwar ina Mando, Igabi Local Government, Kaduna State, Nigeria. ‘Yan uwa musulmi, baƙi da ‘yan gida, shugabanni da mabiya, musamman shugaba na wannan local government, Alhaji Abubakar Abdullahi Mando, da limaminmu kuma babban malaminmu Ustaz Sheikh Muhammad Bashir, manyan malamanmu da dattijawa, shugabannin agaji da muka taru a wannan bagire, masu sauraronmu maza da mata, muna yi muku gaisuwar Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ne 27 insha Allah ga Rajab, hijira shekara 1436, ya yi daidai da 16 ga watan karɓar mulki hannun Goodluck ɗin Najeriya domin miƙa shi ga General Buhari Najeriya.
Hijira shekara 1400 miladiya, haihuwar Annabi Isa da Maryam in saha alaihi salatu wassalam shekara 2015. Tsakani da Allah, an kira shi matashi kila saboda shekaru, amma dai babba ne a babin ilimi. Ustad Ahmad Muhammad Koko, yaro da gari abokin tafiyar manya. Allah ya saka masa da alkhairi. Jiya ba yau ba, ba za mu iya komawa matasa ba, balle mu koma don mu ci gaba da aiki, amma za mu iya yin abin da muke iya yi insha Allah. A darasinmu cikin awa ɗaya insha Allah za mu raga minti 10 domin a gabatar da wasu saƙonni ko buƙatoci da ƙungiya ta local government ta aiko mana insha Allah. So za a yi mana ishara cikin minti 50. Muna fata Allah ya mana jagora. Kamar yadda kuka sani, jajibiri ne insha Allahu na rufe kamfin na yaye matasan 'yan agaji ko kuma sababbin 'yan agaji da za a yi na Kaduna State da za a gabatar gobe insha Allahu a ƙarfe 9 zuwa illa masha Allahu a Rigacikun. Muna roƙon Allah ya kai mu safi lafiya, kuma muna gayyata dukkan 'yan uwa musulmi domin su halarci wannan training kuma su ga yadda matasanmu suke zabura game da wannan aiki mai tsada, shine aiki na agaji. Allah ya yi mana jagora. Yan uwa musulmi, darasin da zai magana a kan shi takaitacce ne ƙwarai, an riga an gama yin wa'azi, kuma shine dalilin hikimar da muke tafiya tare da shi domin nima in rage ma kaina nauyi. Darasin da za mu yi magana shine at-tawakkul alallah ma'al yaqin, dogaro ga Allah tare da samun tabbaci da yaƙini a cikin zuciya cewa Allah baya yaudara kowa, ba wanda Allah zai yi maƙarya. In ka dogara gare shi za ka samu sa'ida. Wannan rashin dogara ga Allah yana cikin abin da yake cutar da zamantakewar musulmi, yana cikin abin da yake ba musulmi wahala a rayuwar duniya. Ga sun yi musulunta, sun yi kalmar shahada, amma kuma suna rena cewa in sun dogara ga Allah suna ganin bukatan nan ba za ta iya biya ba. Allah ko ya tabbatar da duk waɗanda suka taru suka dogara gare shi, to ya yi musu alkawali zai ba su mafita. Jama'a, Allah ya ba mu ikon dogara ga Allah. Akwai wani sahabi daga cikin ainihi dattijawan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wasu ayarin yaƙi sun zo sun ɗauki ɗane sun tafi da shi. Yana cikin wahala da damuwa, bai da wani ɗa da ya haifa duniya in ba wannan yaro ba. Hankalin shi a tashe, ya zo ya kawo ƙara ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce masa, ka je ka dogara ga Allah kuma ka ji tsoron Allah. Ya dawo gida yana mai sanyawa a rayuwa ta cewa lalle ya dogara ga Allah, bai da ƙarfi bai da dubara wadda zai iya dawowa da yaron nan. A ya sake dawo ma ma'aiki alaihi salatu wassalam, Annabi ya ce ka je ka dogara ga Allah, ka yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, amma ka dogara ga Allah. Sai da ya wannan tafiya har maya uku, sai ya ce na tabbatar da wannan fatawa ɗaya biyu uku na in je in dogara ga Allah ita ce mafita. Don haka na dogara ga Allah, Allah shi ya san inda za a yi yaro na ya dawo.
Yana ɗabbaka wannan abu a cikin rayuwarsa. Subhanallah. Shi yana kunce cikin dare, sai ji ana sallamawa a ƙofar gida. Sai cewa yake sallama cikin wannan dufin dare? Yana zuwa sai ya samu ai ɗan shi ne Allah ya dawo mai da shi. Yana fita sai ya gane da wasu ɗimbin dabbobi ba iyakar ganinsa. Sai ce, kai, ya aka yi? Sai ce, ai baba, da muka yi tafiya mai nisa da wa'annan mutane, sai muka je wani rafi, shikenan kawai sun sha burkutunsu sai bacci ya ɗauke su. Da na tashi daga sun yi bacci sosai, maimakon in kamo hanya ni kaɗai, ni ma na koro dukkan dabbobin nan na taho da su, saboda ka dabbobinsu ne na zo da su. Sai ce to a fake dabbobin nan, amma ba za mu ce ƙala ba a kansu, sai mun kai ƙara abin da kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa da safe karanta ma ma'aiki abin da ya faru. Sai Annabi ya ce to shi yaron ya zo da wannan dabbobi? Ya ce e. Yana ba shi amsa, sai aka ga siffar Annabi ta canza, wahayi na saukan masa, jiyojinsa suna tashi, idanunsa suna canzawa. Saboda haka sai kowa yi shiru. Sai Allah ya aiko masa da aya Alƙur'ani, wa man yattaqillaha
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Saboda me? Subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya zama mai jin tsoron Allah, ba jin tsoron Allah na harshe ba, jin tsoron Allah na cikin zuciya tare da harshe tare da aiki. Allah ya maka alƙawali, ya ja'allahu makharaja, Allah zai kawo ma mafita ga dukkan yanayin da ka shiga. Matuƙar ka ji tsoron Allah, ka sanya Allah gaba cikin al'amarinka, wallahi za ka sha mamaki. Na biyu, wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, Allah zai azurta shi ta ɓangaren da bai tsammanin arziki ya zo, kuma Allah zai kawo mai arziki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, ya bar ma Allah, ya gazgata Allah, Allah ko ya ishe shi. In dai za ka iya dogara ga Allah, to Allah ko ya isan maka. Duk yanda aka yi ba za a iya gagara ka ba. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a gaya muku, inna Allaha balighu amri. Allah ba irin alƙawalin 'yan siyasar Najeriya ba ne. In ya ce e, to e. In ya ce a'a, a'a. Zai cika alƙawalinsa in ya faɗa, baligu amri. Shi yasa ayan take nuna akwai buƙatar yaƙini, akwai buƙatar mutum ya tabbatar da gaskiya, ya yadda da ita a cikin rayuwarsa. Ba ya zama na ranka yana ɗar-ɗar-ɗar game da abin da Allah ya ce zai yi. Da zarar kana ɗan shakka, to ko addu'a kake yi, addu'an ba zai karɓu ba. Shine Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Ko me da ka gan shi Allah ya sa mai lokaci. Wallahi ku a matsayin ku na Nigerians people, 'yan Nigeria, musulman Nigeria, dole mu yadda da cewa addu'a gaskiya ce. Dole mu mun ga aya bana ƙyarara wadda ke tabbatar da Allah in ya ce A is A. Domin in ba ikon Allah ba, bayan da za a yi siyasar Najeriya ta zo kamar yadda ta zo. Wallahi sai ikon Allah. Saboda haka Ubangiji ya faɗi magana don kagawa abin aikace minti 3 bai yi ba, karkawa Allah mugun zato, ka jira ko me ta daɗe wannan abin yana zuwa. Shi yasa a cikin suratul Shu'ara Allah ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙarfafar da dogaro ga Allah, yana ce da shi wa tawakkal alal aziz.
وتوكل على العزيز الرحيم.
Kamar yaya?
الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin suratul Shu'ara ai makiya ce ko? Saboda haka ana tsananin matsi na rayuwa, ana tsananin firgita game da gwamnati a cikin garin Makka. Kuma abin tausayi, waɗanda suke tausaya mai akwai ɗaya daga cikin amminsa ana kira ne Abu Jahal, shi ba musulmi ba ne, amma yana tausaya mai ƙwarai, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi kuma shi ne uban ƙasa, shi ne mai ƙasa, shi ake jin tsoro, shi ko bai son abin da ya kai ga ɗanai ɗan ƙaninsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Allah da gangan sai ya cire rayuwar Abu Talib don ya ƙara ɗora Annabi cewa ba jinginu ga kowa ba sai ga Allah. Yanzu kuma akwai mata ɗaya, yana jin sanyi a gida in bai jin sanyi a waje. Yana da matar da ake kiranta Khadija radiyallahu anha, tana da arziki, babban mata ce, Makka ana jin kunyata, don haka ana jin nauyin a taɓa mijinta, ana raga mai, in yana da buƙatar kuɗi akwai kuɗi, in yana buƙata a sai wani abu akwai abin saye, yana da daraja da matsayar da za a raga mai a lokacin nan saboda Khadija. Amma saboda Allah na son ya tsaye sai ga dogara ga Allah shi kadai, sai ya kashe rayuwar Khadija, sai ya bar shi babu Abu Talib, babu Khadija, babu mahaifi, babu mahaifiya. Mahaifiya Amina ta rasu tun yana 'yan shekara 6, mahaifi kuma ya rasu tun ba a haife shi ba. Wanga da yake kula da shi an karɓi rayuwarsa, matar da ya aura don ya ji sanyi an karɓi rayuwarta. Dalili, ana son ya zama na bai dogara ga kowa ba sai Allah, bai iya kallon wani ne mai alfarma in ba Allah ba. Shi yasa Allah ya ce da shi wa tawakkal alal azizir rahim, ka dogara ga mabuwayi mai rahama mai tausayi mai jin kai, wallahi ka tsaya gare shi shi kadai. Allazi yaraka hina taqum, wanda yake kallon ka lokacin da kake tsaye kana karanta doguwar sura, kana kuka, kana karanta Qur'ani, kana kai kukanka ga Allah. Wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawa ka a cikin ruku'i har zuwa wurin sujada. Allah ya ce muna gani, mun ga abin da kake yi, ka dogara ga Allah. In kuka dibi Annabi Sha'aib alaihi salatu wassalam, har ila yau ita wannan sura, suratul Shu'ara, shi ma bala'i da fitina na gwamnati ya addabai, ya yi mai yawa, har ma suna son ya daure ya yi ƙoƙari in yana son ya zauna lafiya ya bar lalura annabta da ta musulunci ya dawo ga gargajiya don ya samu zaman lafiya. Me ya faru?
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك.
Majiya daɗi almala, 'yan majalisar sarki ko 'yan majalisar gwamnati, sai suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aib, tunda ka ce ba ka da aiki sai wa'azi, wallahi ka gama yawo, za mu fitar da kai daga wannan garinmu inda muke da iko, za mu kore ka, ba ka da wurin zama, za ka koma kawai ɗan gudun, me ake kira ne? Ɗan gudun hijira. Ba ka da gidanka, ba ka da gonanka, ba ka da wurin da za ka zauna cikin ƙasanmu ka ji daɗi. Au lata'udunna
والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا.
Ba kai kaɗai ba, duk wanda ke sauraron wa'azinka ya gama yawo, za mu kore shi.
Ba za ku zauna lafiya ba, za mu fidda kai, mu fidda mabiyanka gaba ɗaya. Aulata oduna fi millatina, ko kuma dukkan ku kai da su ku dawo cikin gargajiyanmu da kafircin da muke, in ba shi ba ba za ku sake jin daɗin mu ba a duniya. Sai ya ce me?
قال أولو كنا كارهين.
Kala sai ya ce awalau kunna karihin, ko da muna kyamar shirka, muna kyamar ra'ayinku na kafirci, muna kyamar ra'ayinku na bid'a, ra'ayinku na al'ada, ra'ayinku na bin son zuciya, muna son mu bi umarnin Allah, hadda muna kyama don dole sai mun yi aikin da ba ma so. Sai me?
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam da sautin jama'ansa suka ce qad iftaraina ala Allahi kadhiba, kenan mun kirkiri ƙarya mun jingina ma Allah. In uduna fi millatikum, in muka koma cikin addinin ku na gargajiya, ba da idna jana Allahu minha, bayan Allah ya tsirar da mu daga wannan bala'i mun fahimci Islam, mu sake dawowa kuma cikin turke mu mai tabo. To ina dalilan da muka kafa hujja da su can baya? Ina a dalilai na ayoyi da hujjoji da muka yi amfani da su in muka dawo muka shiga cikin wannan ƙazamar abu bayan Allah ya tsirar da mu? Kai ina wa ma yakunu lana
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Suka ce wallahi ba zai yi ba, wa ma yakunu lana, bai yiwa gare mu an na'uda fiha, mu sake koma ma turke mu mai tabo na al'ada, na bin son zuciya, na shirki, wallahi ba zai yi ba, ba da id Illa an ya sha Allah, sai dai in Allah ya so.
إلا أن يشاء الله.
In Allah ya ga dama ya shahi wani hukunci ya tabbatar da wani hukunci. Abinda Allah ya tsara mana ya ce da na ce muku wannan haram, yanzu na yafe maku ku zo ku yi. In ba haka ba mun haramta haram har abada, mun halatta halal har abada, ba za mu iya canzawa ba. Ya ku bayin Allah ahli sunna, billahi alladhi la ilaha illa huwa, dalilai na zahiri suna nuna da yawa daga cikinku sun fara jan baya, da yawa cikinku sun fara shiga suna aikata miyagun ayyuka tun ba ku samu aikin da kuka yi na alkhairi Allah ya ce ya karɓa ba. Ba wani mutum ko da Sheikh Abubakar Gumi ne a cikinmu, Allah ya ji kansa, wanda ya isa ya ce shi yana da tabbacin ya tsira, babu. To yaushe har mutum zai lalacewa? Yana cikin babban yaudara mutum ya zama musulmi ahli sunna, har jama'an gari suna kiranka ahli sunna, amma kuma har yanzu kana aikata kaba'ira. Da kai da kiristoci kuke biɗan mata, da kai da 'yan ɗariƙo da sauran miyagun masu aikata miyagun ayyuka, kai ma kana ɗan tattaɓawa. Wannan da kaka yi ya fi baƙin ciki, ya fi hasara, domin kai na ka hau hanyar tsira, don me za ka lalacewa? Yanzu za ka ga da yawan mu 'ya'yan da muka aura muka haifa, masu aurensu mafi yawa ba masu addini ba ne, kuɗi kawai muke bi. Abin baƙin ciki za ka gan mu in ka ji ɗabi'unmu cikin kasuwa, ɗabi'unmu a layi, ɗabi'unmu a ƙofar gida, ɗabi'unmu cikin duhun dare, kai kayya. To wannan ya zama kenan ƙarya ga Allah. Idan mutum ya yi ikirarin Islam, ya yi ikirarin aƙida, yana ahli sunna, tun Allah bai karɓi aiki ne ba, kuma a same shi ya dawo, ana samu ne wurin 'yan bid'a, ana samu ne wurin 'yan al'ada, ana samu ne wurin aikata miyagun ayyuka. Allah zai caje ka da ayoyin da ka ja can baya cewa ka yi masa ƙarya, ka yi masa ƙarya. In ko Allah ya caje ka da ya mai ƙarya, to in ba ka yi hankali ba za ka zauna mazaunin Fir'auna, Allah ya kiyaye. Sai ya ce me?
وسع ربنا كل شيء علما.
Suka ce wasi a rabbuna kulla shay'in ilma, Ubangijinmu ya yalwaci kowace matsala da ilimi. Kar ka yi tsammanin za ka yi wani abu don jama'a ba su ganka ba, ka ɗauka Allah bai ganka ba. Ba abin da Allah bai da ilimi a kansa. Don haka mu za mu tsaya a kan aƙidar mu, in ji Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam da jama'ansa. To tun da gwamnati ta ƙi su, kuma gwamnati ta yi barazanar korarsu daga gidaje, gwamnati ta yi barazanar za ta yayyanka su, Za ta tozarta su, ta wulaƙanta su, ina za su komawa?
على الله توكلنا.
Alallahi tawakkalna. Suka ce ga Allah muka dogara, shi ɗaya an mafita. Alallahi tawakkalna. Na biyu,
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Shine sai suka yi addu'a, rabbana, ya Ubangijinmu, kun ga wannan matsala, ga wata sabuwar matsala kuna son ku kawo ma kanku a cikin Najeriya. Kun yi kuka ga Allah, mata da maza, manya da yara. Allah ya ga kukanku, ya yi wani abu wanda ba Najeriya ba, har da Turawa abin ya ba su mamaki. Ko Amerika ba a cika samun irin haka ba. To addu'a ta kai ku ga wannan. To yanzu mulkin bai ko shiga hannunku ba, kun dakatar da addu'a. Kun kada zango na ɗaya, babban zango ba ku kai gare ba, kun ba addu'a. Dole ne a mai da addu'o'i ga wannan ƙasa, a ci gaba da roƙon Allah. Makami na hannun anne, in ba rahama Allah ba, ba ka iya amsarsa wallahi. Don haka ku yi ƙoƙari ku yawaita addu'a, ku ci gaba da addu'a har sai ƙasan nan ta zama normal, hankali ya kwanta, azzalumai sun kakkaɓe kayansu, sun yi adabo. To wannan kuma za ku dawo ku roƙi Allah ya karɓa maku kuma bayan kun gama wannan. Saboda haka Annabi Shu'aib ya sa an yi Allah gaba da addu'a, bayan kuma yana cewa sun dogara ga Allah, kuma sai ya gama da addu'a. Ya ‘yan uwa, ku dibi abin da Allah ya faɗa cikin ƙarshen Suratu Ali Imran, ko kuma tsakiyar Suratu Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da za a je yaƙin Uhud ana tsoratar da sahabbai radiyallahu anhum. Bari ka ji lafazin da suka faɗa a bakinsu, alladhina qala lahum
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Allazina qala lahumun nas, wa'anda jama'a suka zo suna musu barazana, jama'a na Qurayshawa suna wa sahabban manzon Allah radiyallahu anhum, suna yi musu barazana, suna ce da su innan nasa, haƙiƙa jama'ar Qurayshawa ga sunan gaba ɗaya, qad jama'u lakum, sun yi muku mugun tanadi, sun tanadi makamai, sun tanadi kayan fada, za su kace-kace da ku, za su yi ragaga da ku, kar ku kuskura ku je wurin fagen daga domin wannan yaƙi. Kai, me wa'annan bayan Allah suka ce? Har Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kamar da hadisin Muslim ya ruwaito, ka duba Riyadus Salihin, Annabi yana cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Sai dukkan sahabbai suka kama, sai Allah ya hikayanto mana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganar sahabbai gaba ɗaya. Wa qalu, suna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a, kowa ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan lafazin da suka ambata kenan. Don haka magana ba da mulki a cikin Najeriya, lalle a yawaita wannan addu'a, lalle a yawaita wannan kalma, a yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. In kana biɗar wani abun biɗa mai wahala, ka yawaita karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. In wani abu ya ɓata maka, ka yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce in kana yawaita karanta wannan azkar, ka sanya rayuwarka, Allah zai kawo abin da ya bata, Allah zai sauƙaƙa abin da ya tsanani. Jama'a, mu maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda ka sahabbai wa qalu, suna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. In an yi mana mugun tanadi, ba mu da makamai, an tanada mana miyagun makamai, ana son a ragargaza mu, mu Allah ya ishe mu. Kuma ma dalla da mai isar ɗan adam musulmi ya zama shine Allah. Sai Allah ya ce me?
فانقلبوا.
انقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Allah ya ce ba abin da ya same su. Wanqalabu, suka koma Madina, bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima daga Allah. Yaƙin ma Allah bai bari aka yi ba, domin akwai wata sunna da wani suna kan hanya ya ce, kai jama'a, wannan yaƙi ya yi tsauri, kamata yi kowanmu ya ɗauki wata sunna da muka daina yi, ita ce sunnatu suwaq. Kowane ya ɗauki asawaki ya sa a bakin shi. Suka ɗauki asawaki, kowa yana suwak, suna tafiya da makamai, za suna yaƙi suna yin asawaki. Sai anna suka hange su tafe, sai suka hangi wani abu ga bakinsu, in ice ice ne, shi menene ke gabakunansu? Suka gagara su gane ko menene. Sai wani daga cikinsu ya ce, wallahi kun mutu, kun ga wannan abin da ke bakinsu, kowane wani abu ga baki ne. Sai suka sheƙa da gudu. Su kuma sahabbai fa, Allah ya ce wan qalabu, sai suka dawo gida, bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima ta yadda Allah, ta gafara Allah, lam tamsashum su, ba wani abu nau'in cuta wanda ya shahe su. Wa'ancan bayan Allah, ya aka yi kuka zo yaƙi, ba ku da makamai, ba ku da runduna mai ƙarfi, ba ku da gwamnati, ya aka yi kuma kuka daure kuka fito? Allah ya ce wattaba'u ridwanallah, ba abin da ya faru face sun bi yadda Allah, Allah kuma ya ishe su. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya shiga rikici shi ma na barazanar lamaruzu, barazanar gwamnati, za a karya Annabi Ibrahim. Wannan sai ka je suratu Muntahana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yi koyi da wannan hali da ɗabi'a na Annabi Ibrahim da mutanensa waɗanda suka faɗi wata magana mai ƙarfi akan aqida. Allah ya ce qad kanat lakum
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء.
kafarna bikum Ya isa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku musulmi, qad kanat lakum uswatun hasanatun, Allah ya wajabta muku yin kyakkyawan koyi akan wa? Fi Ibrahim, a cikin rayuwa Annabi Ibrahim, walladhina aish ma'ahu, walladhina amanu ma'ahu, tare da waɗanda suka yi imani da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Idh qalu liqaumihim, lokacin da suka gaya wa jama'ansu, inna bura'a'u minkum, mu mun barranta gare ku gabaki ɗaya, ba mu ba ku. Ba kuma nan kaɗai ba ya jama'a, in ka bar mutum saboda bai da imani, to kai ka yi imani. In ka ce wani kafiri ne, to kai ka yi musulunci. In ka ce wani ɗan bid'a ne, to kai ka yi sunna. In ka ce wani maƙaryaci ne, to kai ka yi gaskiya. In ka ce wani bai da kirki, to kai ka yi kirki. Kar ka zo ku jo ku ce ma wasu ba musulmin ƙwarai ba, ku ku kasa zama musulmin ƙwarai. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce iz qalu, lokacin da suke ce ma jama'a su, inna bara'a'u minkum, mu mun barranta daga gare ku, ba shi kadai ba, wa mimma ta'buduna min dunillah, kuma mun bar abin da kuke kira kuke bauta wanda ba Allah ba. Kafarna bikum, mun kafirce maku, ba mu yadda da ku ba, ba mu amince maku ba, ba za mu bi ra'ayinku ba, ba za mu bi halinku ba. Wannan yayi kama da jam'iyyar APC, tun da kun ce PDP bata iya ba, Allah ya amshi mulki ya baku, to ku ji tsoron Allah, kar ku zama inda sun ka zama. Ku ji tsoron Allah kuma a samu mafita mai kyau a wurinku. Domin me? In ka bar mutum To ka bar shi. In ka bar kowane irin abu, ka bar shi bari na gaskiya, to inda ka dawo a same ka wuri ne mai kyau. Wannan Ashabul Kahfi sun faɗi irin wannan magana a cikin Suratul Kahfi, inda suka ce wa ini tazaltumuhum.
وإن اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله فأووا إلى الكهف.
Ya isa. Wannan aya take nuna kaya ce, magana ce ta subhanahu wa ta'ala. Wa ini istazaltumuhum, har in kun bar su, sai ce wa ma ya abuduna min dunillah, da abin da suke bauta wanda ba Allah ba. Kenan in ka bar mutum, to ka kuma bar ɗabi'a ta mara kyau. Biyu kenan. Ba ka bar shi kawai ba, amma ba ka bar mugun halinsa ba. Annabi Ibrahim ya faɗi irin wannan magana cikin Suratu Maryam, inda Allah ya ce wa tazilukum wa ma tad'una.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Sai ya ce wa tazilukum, zan tahi in bar ku. Sai ya ce me? Wa ma ya abuduna wa inni tazaltum wa ma wa tazilukum wa ma ta'buduna ko wa ma tad'una wa ma ta'buduna min dunillah, da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, zan bar ku, zan bar abin bautanku. Me zan yi? Wa ad'u rabbi, zan ci gaba da bautan Ubangiji na shi kadai. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, ina fata ba zan zan marashi rabo, marashi arziki ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan ayoyi duka suna nuna in za ka rabu da mutum, ka rabu da shi saboda bai da imani, to kai ka yi aikin imani, ka bar aikin mugun aiki da yake yi, ka bar shi, ka bar mugun aikinsa. To in ka dawo nan, ka zama na ƙwarai, ka kuma zama mai aiki da aiki na ƙwarai. Wannan shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam suka faɗa. Daga nan kuma sai ya ce me?
كفرنا بكم.
Wa bada
وبدا بيننا وبينكم العداوة حتى تؤمنوا بالله وحده.
Sai ce wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda, daga yau ƙiyayya ta tabbata tsakaninmu da ku, tunda mun ce Allah kun ce ba Allah ba, wallahi ba za mu zauna lafiya ba abadan. Mun tabbata haka abadan, hatta tu'minu billahi wahada, sai kun dawo kun yi imani da Allah shi kadai. Aiko ya ɓaro aiki, domin gwamnatin nan da yake ƙarƙashinta, gwamnatin Lamaruzu, ita ke da man fetur, ita ke da uranium, ita ke da tattalin arziki, ita ke da kayan gwamnati, dukiya na hannun gwamnati. Yanzu ya dawo ya ce shi a tafau ya.